Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala nabiyina wa habibina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Alhamdulillah, ga mu nan mun tashi daga Germany, hanyar mu koma zuwa Belgium insha Allah. Ta hanyar Holland. Muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa hafizahullah da Prof Mansur Isa Yalwa hafizahullah. Insha Allah, ga kamar da ke gani, ga nan ina tare da su nan, ga Prof, ga Sheikh. Wato abin da ke ciki shine akwai abin mamaki a cikin.
Bukhari.
Ga Imam Bukhari can.
Bukhari ne.
Yana da dishi.
Ga kuma mai gidan mu
Ga mai gidan mu Alhaji Ahmed. Masha Allah, tabaraka. Masha Allah.
Abu 19. Zoji salasa. Abu
16.
Masha Allah. Wato abin mamaki shine a taho wasu malam akwai abin al'ajabi a cikin tafiye-tafiyensu, wanda sun haɗu da abubuwa da dama wanda akwai darasin ɗauka a ciki. Amma zan so mu ji daga bakin malam da kansa insha Allah. Assalamu alaikum.
Wato, bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Kamar yadda Abu Islam yake faɗa, mun taho da malam, kuma tsakani da Allah muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki. Ubangijinmu maɗaukakin sarki ya yi gaskiya cewa duk wanda ya taimaki addinin Allah, Allah zai taimake shi. In tansurullaha yansurkum. Wannan tafiya tamu ta hanyar Allah ce, ta hanyar da'awa da yaɗa kalmar Allah da wa'azi da kira zuwa ga hanyar Allah. To duk wanda ya ɗauki wannan hanya, Allah zai sawwaka masa al'amura kowane iri, da al'amuran addini da al'amuran rayuwa. Muna tare da malam, yana faɗan abubuwa da yawa da ya ta gani na mamaki yadda Allah ya sawwaka mana wannan tafiya. Duk wata gaba da muka je sai kaga kamar akwai wata alama ta za mu sha wahala, amma sai Allah ya kawo buɗi cikin sauƙi, wanda kuma kullum irin wannan muke gani. Muna ganin ƙauna a wurin bayin Allah, muna ganin taimako daga wurin Ubangiji, muna kuma ganin ɗauki da tallafi daga wurin masoya ƙwarai da gaske. Wallahi ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ƙara tabbatar da mu akan wannan hanya ta da'awa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Gafata malam, akwai labari a bakinka. Bismillah.
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. To, da farko dai, kamar yadda kuka shina, mun samu gayyata daga waɗannan bayin Allah, ‘yan uwanmu masu jin harshen Hausa daga ƙasashe daban-daban, ƙasar Ghana, ƙasar Nijar, ƙasar Najeriya, ƙasar Togo, ƙasar Benin, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Togo da sauran ƙasashe da Allah ya azurta mu da al'umma daban-daban musulmi 'yan Afirka, kuma waɗanda Allah ya sa duk suna jin harshen Hausa. Don haka suka aika mana sakamakon ganinmu da jinmu da suke yawan yi a kafafen sadarwa, ana faɗakarwa, ana jan hankali, ana nusantarwa. Da haka suka ba mu gayyata ta hannun shi ɗan uwa Farfesa Mansur Isa Yalwa hafizahullah. Kuma wannan takarda ta je, to kun san shi, shi wannan farfesan gashi matashin dattijo ne, kuma gashi abin nan, idan haka ya je ya sa ni gaba, ya azazzalo ne, ya ce lalle sai an amsa wannan gayyata. Kuma alhamdulillahi muka je ofishin jakadanci da shi zuwa na farko, muka sake komawa. Cikin ikon Allah ran Alhamis muka aika waɗannan takardu, amma kuma ran Litinin zuwa Talata aka kira mu cewa biza ta zama ready. Kuma alhamdulillah muka tashi daga Kano muka sauka Abuja. Tun daga jirgi muka fara ganin ikon Allah, don muna shiga jirgi Allah haɗa mu da wani bawan Allah, wani tsohon controller na immigration. Shi mu muna economy, shi yana business class. Ya ce lalle mu taso daga can mu dawo kan kujerarsa mu zauna, shi ya dawo inda muke. To daga nan muka ce alhamdulillah, Allah ya shiga lamarin, Allah ya amsa addu'a, an fara samun sauƙi. So muna sauka kuma Abuja, shi kuma walin Ringim ya turo mana direba da jibgegiyar mota, shi kuma ya kwashe mu. Sannan muka wuce gidan mutumin sa, bawan Allah, ni ma mutumina ne, na ƙwace masa shi, Garkuwa. Garkuwa ya mana breakfast, muka ci abinci, muka ya shirya mu kuma muka taho, muka je masauki muka zauna. Daga nan kuma lokacin tafiya ya muka taho airport domin mu sauka zuwa Lagos. To a nan ma mun ga wani abin mamaki. Mu inda muke can baya ne, sai kuma gashi an ce lalle tunda an ga sunayen mu a maida mu can business class. Nan ma aka sake maida mu business class.
Kuma kayan mu ko auna
Kuma kayan mu ko auna ba a yi ba, muna zuwa kuma mun makara ma aka iso da mu. So muna sauka a Lagos kuma na kira Alhaji Sani chairman, shi kuma ya kira dan agaji Malam Haruna sarkin aiki, ina ka fito aiki, ina za ka aiki. Ya je ɗauko mota ta Alhaji Sani chairman daga Agege, ya zo ya ɗauke mai kai mu ofishinsa. Kafin mu komai Kafin mu yi komai an dafa mana abinci isasshe, muka ci abinci, muka zauna a ofishinsa. Daga nan kuma sai muka fito zuwa airport. Muna shiga airport sai Allah haɗa mu da wani matashi, ya ce ku kawo fasfunan nan. Ya je shishirya mana komai. Muna zuwa immigration suka ce ga kujera ku zauna. Muka samu kujera muka zauna, aka gama komai na ijra'at, aka gama komai na tsare-tsare, aka ba mu fasfunan mu. Muna shiga sai ga sojoji da uniform kuma suna zuwa, suka ce mana sun kama mana wajen cin abinci. Muka je suka biya kuɗi, muka ci abinci, muka huta. Sai aka ce mana mu tafi jirgi. Muna tahuwa za mu zo mu hau jirgin Air France. To sai kuma nan ma Allah haɗa mu da wata dai ta taso, gaci dai kanta ba ɗan kwali, ga gashi, tana zuwa ta ce assalamu alaikum shek. A nan din ma ita ma ta je ta mana wani ai wata gudunmawa ta bamu. Akwai wani ruwa da aka karɓa a hannun malam cewa ba za a shiga wuce da ruwa ba, ta je ta ɗauko mana ruwa mu ta kawo mana. Shikenan nace bari dan shiga wani gurin toilet in fito. Shi ma ina fitowa sai ga ni ce, "Ah, malam ku ne?" Nace eh. Ce ai jirgin mu ne Air France, mu ga ticket din naku. Yana duba ya ce ai a can baya kuke, bari in dawo da ku gaba. Nan da na yi ruga da gudu, ya je kwamfuta ya canza mana boarding pass, ya canza mana boarding pass, ya dawo da mu wani guri da za mu iya miƙe kafafuwanmu. To alhamdulillah, wannan dai a gaskiya abin ya mana daɗi. Kuma muka taso, ni na samu biza ne ta ofishin jakadancin Faransa, shi ya samu ta ofishin jakadancin Italy. To muna ta tunanin watakila wajen sauka sai an raba mu. Alhamdulillah, bayan an yi awa 7 kusan da kwata ana tafiya a sama, muka sauka a Faransa da safe. Sai muka zo nan ma dai Allah ya taimake mu, muna zuwa muna tunanin za a ce a shi ya wuce ya tafi ta can ƙasarsa a bugo masa abin nan. Sai kuma kawai muna zuwa nan ma sai Allah ya kawo mana sauƙi. Muna fitowa kuma sai ga direban mu yana jiran mu, yana kwaso mu, shi kuma ya kawo mu gida. Malam Mutari ko? Malam Mutari shi kuma ya kawo mu. A'a, nan ma dai Fari ya kawo mu Paris. Muka zo muka dan huta a gidansa, mutumin kirki shi da iyalinsa, Allah ya saka musu da alheri. Sai kuma ga abokinsa ya zo daga China, shi kuma wannan dan China mai sunansa ne? Wani abokinsa shi kuma yana zaune a China, dan Niger ne, shi kuma ya zo ya shige gaba aka zo. To jirgin da zai ɗauko mu daga Paris ya kawo mu Germany, mun dan makara har an kusan rufe kanta, amma rufe. Amma ya zo ya nemi alfarma, suna ganin mu cikin man. Shi sa kullum ka shiga Turai, ka yi shigar ka ta Afirka, ka yi shigar ka ta Musulunci. Tura suna sha'awar irin wannan kayan namu, ka an zo ana ta kallon ka, ana ɗaga ma hannu, saboda kai ma ka riƙe al'adarka, ka riƙe addinin ka, ka riƙe zamantakewar ka. So wannan yana da kyau. Saboda haka sai ya zo ya magana da su, aka buɗe kantar, aka buɗe kantar, aka auna mana abin nan ɗinmu, aka bamu boarding pass. To nan ma kuma mun makara, jirgi har an kusa rufe shi, sai ga wani ko Balarabe ɗan ƙasar Algeria, shi kuma a kara makalla, shi ma ya rugo da gudu ya zo wajen da ake cikin, ya ce a'a, maza maza a basu su wuce, jirgin su ya kusa tashi. Ya buga larabci, malai buga masa larabci, aka yi ta buga larabci, aka wuce. To nan ne professor ya ruga da gudu, ni ma sai na bi shi da gudu.
Malam, na ga gudun komanda.
Ga gudun komanda.
Komanda sai ka sani ba.
Ya ce komanda sai fa, ya ce komanda sai fa ka saki.
ya tika A tuna da shekaru 10
Aka diga shekaru 10 ba, muka tika da gudu. Muna ta gudu, muna ta gudu. Aka ce mana can ƙofa ta 32 ne. Muka danna da gudu, yi muke, yi muke, yi muke, muna zuwa muka miƙa kawai sai aka buga mana abu, sai muka wuce sai cikin jirgi. Saboda haka Allah ta'ala cikin ikonsa muka iso Germany. Muna zuwa kuma muna sauka a Germany sai ga su Imam Bukhari. Kai, bayan Allah. Shi kuma airport malam ya zo da wannan jibgegen mota tasa, shi kuma ya kwaso mu. Kafin mu zo nan su yan uwa, ubanmu mai gidanmu shi kuma malam Alhaji Ahmad, baban 16 mijin uku.
Alhaji Ahmad. Zan kara mishi ɗaya zama huɗu.
Baban 16 mijin uku. Shi ko mijin Bature ya ɗauko mu, shi ga turanci komai nasa a tsare, an makara, an yi kaza, an yi kaza, ba kawo kaza da wuri ba. Muka ce duk wannan halin Bature ne da Baturiya. Mun ga shi ta a baya, shine wanda shine Imam Bukhari, mijin Baturiya. Saboda haka kafin mu zo malam an mana abinci kala kala. Muka zo muka dinga kwasar girki malam. Ana hira ana kwasar girki. A gama aka ce to yanzu a wuce masallaci. Na ce masallaci yan tabalik ne mu. Na ce kai a wuce, a wuce da mu masauki.
A je a huta.
A je a huta tukuna. Na zo na ce kai, wai wa ya ce a wuce A wuce masallaci ne. Ba Muhammad ya ce ni ne. Ya ce to amma ya ce amana ne ba afuwa. Ya ce to an yafe maka. Ya ce an yafe maka. A wuce masauki a ji a huta. Alhamdulillah, wallahi mun ga yan uwa masu son musulunci.
An yi taro, alhamdulillah, an zo daga ko'ina daga jami'a.
Ai malam, jiya mun ga taro, mutane sun ga bidiyon yadda jama'a suka tarbe mu da yadda aka zo da mata da yara, an gabatar da abu cikin farin ciki da murna. Wani ka daɗe baka gan shi ba, wani a nan aka haife shi, wani ya yi shekaru. Wallahi mun ɗauka za mu tarar da mutane sun watsar da al'adarsu saboda daɗewa cikin Turawa, ko addininsu, ko zamantakewarsu, ko tarbiyyar iyalansu. Amma abin farin ciki, wato komai gashi nan yana tafiya daidai, alhamdulillahi. Ba a samun matsala da hukuma, ba sa samun matsala tsakaninsu, ko ba sa samun matsala wajen mafi yawa an mai da hankali, masu neman kuɗi na yi, masu neman karatu na yi, masu sana'a na yi. Gashi nan dai, alhamdulillah, abin farin ciki da jin daɗi, ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yanzu kuma kamar yadda kuka ji daga Abu Islam, Abu Islam da Ummu Islam. To kuma daga nan yanzu mun kama hanya, mun fito daga Germany, mun biyo ta Holland, za mu isa can Belgium inda shi Abu Islam yake domin a ci gaba da aiki. Da haka a ci gaba da bibiyan mu. Muna godiya da dukkan waɗanda suke nuna farin cikin su da zuwan mu, da kuma waɗanda suka yi mana kyakkyawan tarba, da waɗanda suka ba mu gudunmawa kowace iri. Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah kuma ya sa mu gama wannan ziyara ta mu lafiya, mu koma lafiya. Kuma kamar yadda kuka na dama, Annabi sallallahu alaihi wasallam kwaɗaitar da mu bisa yawo domin yaɗa addinin musulunci da karantarwa. Yanzu nake karanta wasu fa'idodi da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin yake faɗa, wato sun faranta mun rai sosai. Mala, ya kamata a ce yan uwa da suke kusa da mu sun ji wannan sako game da masu fita da awa da wa'azi da karantarwa. Don wata ran sai ka ga wata fatawar ko wani abu da malami zai faɗa, sai ka ga ya zo daidai da munasaba da abin da ake yi. Ta wannan wasu takardu ne na gani a Facebook yanzu na Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin, yana magana akan
falalar yaɗa
falalar yaɗa ilimi da karantarwa da wa'azi. Ina jin a cikin wannan ne.
Ai kawai ka faɗi mulakhas ɗin kawai.
Mulakhas din shine yana magana akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa duk mutumin da ya shagala da yaɗa addini da karantarwa, yace mai isar da alkhairi kuma yana kira zuwa ga Allah, yana sanar da mutane alkhairi, to kada ya damu da ko masu zagin sa ko masu kushe shi, wannan duka ba wani abu bane, ba zai tasiri a kansa ba. Yace kuma in Allah yana son yayi albarka a cikin ilimin mutum, ko mutum yana so Allah ya masa albarka cikin iliminsa, to lalle ya tashi ya je ya isar da saƙon Allah a inda ya kamata. Sannan Sheikh Salih Fauzan yana cewa mai isar da alkhairi, mu isar da alkhairi ko mu kira mutane zuwa ga Allah, mu koya mutane alkhairi, wanda yake ƙoƙarin tabar da kai ko kuma karya maka zuciya, wannan ba zai cutar da kai ba. Kuma wannan shi kuma yana cewa nashrul ilmi, wato ya haɗa ilimi a duniya, wa izharuhu, da bayyana shi ga waɗanda ba su san shi ba, wa bayanuhu, da bayyana shi, min asbabil magfirati, yana cin abin da Allah yake wa mutane gafara da shi. Shi kuma shan Malam Usaimin yake cewa wasiyati li nafsi wa iyyakum, ku ɗaliban ilimi, ina wa kaina wasiya, ina muku alhirsu ala nashr ilmi bainan nas, ku yi ƙoƙari ku ta yaɗa ilimi tsakanin mutane. Wala tahqiru shay'an, kada ku raina abin da za ku je ku faɗa. Fa iza allamta insanan mas'alatan wahidatan wa amila biha, idan ka je ka koya wa mutum mas'ala ƙwaya ɗaya, a ce kawai mun zo garin nan ne don faɗi mas'ala guda ɗaya, yace cewa to summa allamaha akhar wa akhar wa akhar, shi kuma ya koya na gaba, na gaba, na gaba, to fa kullu ma yahsulu min ajrin bil amali allazi anta dallalta alaihi falaka mislu. Duk abin da ka koya wani, shi ma koya wani, shi ma koyawa wani, to alherin yana nan gare ka. Ina ga wannan yana sharhin hadisin nan ne, ballighu anni walau ayatan. An ce anan akwai mas'ala uku. Na farko akwai taisir da yake walau aya, akwai tashrif da yace anni, akwai takalif da yace ballighu. Ga takalif, ga kuma taisir, ga kuma tashrif. Domin ballighu, ka isar, sai ya ce kamar annabi ya dora mana nauyi ne alaihi salatu wassalam, ku isar. Sai muka ce me za mu isar, kuma me za mu isar, gawa kuma za mu isar? Sai ba da amsa ya ce anni, saƙona ba naku ba. Ka zo ne ka ce Allah ya aiko annabi ya koyar da kaza, da haka ka zo ka koya wa mutane abin da annabi ya zo da shi, shine ma'anan anni, nawa.
Sai ya ce walau ayatan, walau jumlatan, walau ayatan, walau hadisan wahidan, walau a ce duk tafiyar nan da muka yi mun zo ne kawai muka fassara hadisi guda, wani ya je ya aiki da shi, to wannan kaɗai ya isa. Duk kuɗin da aka kashe da doguwar tafiyar da muka yi, ba mai asarar ta ba, muka isar da sako ɗaya wani ya ɗauka ya aiki da shi. Kuma ya ce mai koya wa mutane alkhairi, yastaghfiru lahu kullu shay'in, muallimun nas alkhair yastaghfiru lahu kullu shay hatta alhitanu fil bahr. Mai zuwa ya koya mutane alheri, komai yana nema masa gafara gurin Allah, har da kifaye a cikin ruwa. To da haka, Sheikh.
To alhamdulillah malam, ai duka gama bayani, kuma na tabbatar da cewa masu sauraro da masu bibiyan mu a gida da ko ina suke sun amfana da abubuwan da malam ya faɗa. Hakika kamar yadda malam ya faɗa, hanyar da'awa zuwa ga tafarkin Allah ba abun da ya fi shi daraja. Shi yasa Imamu Ahmad ibn Hanbal, ɗansa Abdullahi ya tambaye shi, ya ce da shi, menene abun da ya fi girma a wurin Allah cikin aikin alkhairi? Sai yake cewa al'ilmun nafi'u la yusawihi shay'un fil Islam. Ilimi mai amfani wanda ya amfanar da kai ya amfanar da wani, ba wani abu a addinin Musulunci da ya fi shi daraja. So da shine aikin annabawa, su ma ilimi ne da aiki da shi. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Sai Allah hada da annabawa da malamai da mabiyansu da almajirai, dukkansu sai Allah ya sa su a shaida guda ɗaya, su ne ulul ilmi. Bayan Allah da mala'iku sai ulul ilmi, har annabawa da duk layin su ɗaya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya ce ya ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Da shi da duk wanda suka bi shi, hanyar Allah ce wannan kira zuwa ga tafarkin Allah. Shi yasa ba ma da wani aiki da yafi mana wannan aiki, ba ma da wata ɗaukaka da tafi mana wannan, ba mu da wani abun da muke jin daɗi mu ji mu a cikin rayuwa a cikinsa sama da a ce yanzu gashi nan muna wani wuri muna karantar da waɗansu wani abu na addinin Allah, suna jin daɗi suna ganewa. Kuma abun da yake faranta mana rai, gafarta malam, abun da yake faranta mun rai shine mutane a da, a zamanin da, sun sha wahala akan wannan hanya. Mu yanzu Allah ya sauwaka mana. Sannan a da kuna zuwa ana koran ku, mu kuma ana karɓar mu. Sannan a da kafin ku je sai dai kun nemi izini, mu kuma yanzu ana neman izinin mu ne mu zo. To me yasa ba za mu bada lokacin mu ba? Me yasa ba za mu bada? Mutane za su kashe dukiyar su, su kashe lokacin su, zo su ta mana hidima, su ta ɗaukar nauyin abubuwa. Ai dole ne mu sadaukar mu kuma mu ci gaba da yaɗa kalmar Allah. Abin da nake amfani da shi a ƙarshe da wannan dama shine in yi kira ga 'yan uwanmu ɗaliban ilimi da malamanmu, don Allah a ƙara sadaukarwa akan karantarwa a tafarkin Allah. Wannan amana ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana, al'ulama warathatul anbiya. Mu riƙe wannan amana kuma mu yi shi saboda Allah. La as'alukum alaihi min ajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam kyauta ya karantar da mutane, bai dora musu harajin komai ba. Mu yi karantarwa saboda Allah, ba saboda neman wani abu hannun wani ba, ba saboda neman wani abu hannun wasu ba. Wanda ya ga dama ya taimaka maka akan hanyar da'awa, abin nan, domin a samu damar da isar da kalmar Allah, ya baka ka karɓa, ka gode wa Allah. Wanda bai baka ba, ka yi saboda Allah, dama ba don shi ake yi ba. Wannan haƙiƙa tsakani da Allah abu ne da muke jin daɗinsa, kuma muke fata dukkan waɗanda suke sa hannu wajen taimakawa hanyar da'awa saboda Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara haɗa mu duka a cikin ladan. Kuma da yardar Allah za ku ci gaba da gani karatun da yanzu za mu je mu yi a kan iyaka tsakanin Holland da Belgium, Turnhout ko a can za mu je mu yi karatu na yanzu, insha Allah za ku gani. Sannan daga baya sauran karatukan da za mu yi za ku gani. Sannan waɗansu wurare kuma cikin da za mu kai ziyara, inda za mu kai malam, wasu za mu nuna muku, wasu kuma ba za mu nuna muku ba. Don haka sauran saboda 'yan social media kar su je su ce ga malam ya shagala. A'a malam, mu a cikin addini mu akwai fusa, akwai sakewa. Za a yi karatu kuma za a je inda za a dan huta, malam ya samu ya dan huta, malam ya ga wurare. Don haka wurare, wannan wurare ba za mu nuna muku balle a zo a ce komanda ya shagala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.